Kwamitin fasaha da ladabtarwa na gasar La Liga ya gayyaci ƙungiyar Barcelona don duba hotunan ƙwallon da aka hana ɗan wasa Lamine Yamal a wasan El Clasico, cewar jaridar AS. Rahoton ya ci gaba da cewa hukumar ta CTA ta ƙi tura hotunan zuwa ga ƙungiyar Barcelona saboda dalilai na tsaro, amma ta amince kulob ɗin ya zo zuwa yankin na Madrid domin duba duk abin da suke son duba game da ƙwallon a ofishin nasu. Yanzu dai an shirya gudanar da taron haɗuwa tsakanin kwamitin fasahar ladabtarwar da ƙungiyar ta Barcelona nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Barcelona dai ta yi barazanar ɗaukar matakin shari'a kan gasar idan har La Liga bata fitar da hotuna da sauti akan lamarin ba. Ƙwallon da Yamal ya ci a minti na 28 da fara wasa kamar ta tsallake layin raga, kafin daga bisani mai tsaron ragar ƙungiyar Real Madrid Andriy Lunin ya fito da ƙwallon, amma kuma duk wani hange da nazari da aka yi akan ƙwallon bata ida wuce layin ragar ba. Daga ƙarshe dai an doke ƙungiyar Barcelona a wasan da ci 3-2. Daga baya kuma shugaban ƙungiyar Barcelona Joan Laporta ya dage cewa ƙungiyar za ta ci gaba da yaƙi domin tana buƙatar a sake buga babban wasan idan har aka gano cewa ƙwallon ta tsallake layi amma aka hana Barcelona ƙwallon. Sai dai kuma ƙungiyar ta Barcelona ta yi rashin nasara a gasar ta La Liga, inda ƙungiyar Real Madrid ta lashe gasar bayan da ƙungiyar Girona ta doke ƙungiyar Barcelona da ci 4-2 a ƙarshen makon jiya. Mai sauraro, ka duba daga nan ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Manchester United ta mayar da kocin ƙasar Ingila Gareth Southgate a matsayin babban kocin da take burin ɗauka don maye gurbin kocin ta na yanzu Erik ten Hag. Kulob ɗin yana son kammala yarjejeniyar a cikin 'yan makonnin nan masu zuwa, amma za su sanar da kasancewarsa a matsayin kocin ƙungiyar bayan gasar Euro ta shekarar 2024. Ƙungiyar Chelsea kuma ta ƙara zage damtse wajen neman sabon mai tsaron gida, sannan ta bayyana ɗan wasan ƙungiyar Everton Jordan Pickford a matsayin wanda take zawarci. Sai dai ƙungiyar ta Chelsea ta kwantar da hankalinta akan yunƙurin ɗaukar ɗan wasan Brentford Ivan Toney da take yi, domin tana ci gaba da zawarcin wasu 'yan wasan. Kuma daga cikin 'yan wasan da ƙungiyar ta Chelsea take zawarci, ƙungiyar ta Chelsea ta fara la'akari da ɗan wasan ƙungiyar Stuttgart Serhou Guirassy, wanda ya zura ƙwallaye 25 a wasanni 26 a kakar wasa ta bana a gasar Bundesliga. Wani rahoto kuma ya bayyana cewa daraktan wasanni na ƙungiyar Barcelona Deco yana son Luis Enrique sosai, kuma yana son ya maye gurbin Xavi Hernandez a ƙarshen kakar wasanni mai zuwa a matsayin kocin ƙungiyar Barcelona, cewar jaridar Sport. Rahoton ya ci gaba da cewa an ce Barcelona za ta sa ido sosai kan yanayin kwantaragin Enrique a ƙungiyar ta Paris Saint-Germain da niyyar zawarcinsa a shekarar 2025. Luis Enrique dai ya kasance tsohon kocin ƙungiyar Barcelona kuma yana taka rawar gani tun lokacin da ya koma ƙungiyar Paris Saint-Germain a bara. Kocin na ƙasar Spaniya ya lashe gasar Faransa ta Ligue 1 ta kakar wasanni ta bana, kuma ya jagoranci tawagarsa zuwa wasan kusa da na ƙarshe na gasar zakarun Turai da kuma gasar cin kofin Faransa. Kuma yarjejeniyarsa da ƙungiyar Paris Saint-Germain za ta ƙare ne a lokacin bazara na shekarar 2025. Amma wasu rahotannin sun bayyana cewa ƙungiyar Paris Saint-Germain tana da burin tsawaita yarjejeniyar kocin a ƙarshen kakar wasa ta bana. Ƙungiyar Barcelona kuma na fatan Luis Enrique ya ƙi sabunta kwantaraginsa da ƙungiyar ta Paris Saint-Germain, domin hakan zai ba su damar samun sauƙin ɗaukarsa. Rahoton ya ƙara da cewa Deco ya so Enrique ya maye gurbin Xavi a ƙarshen kakar wasa mai zuwa, amma an samu turjiya a kan lamarin bayan da Xavi Hernandez ya tabbatar da cewa zai ci gaba da aikin horar da ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa, kuma shi ma Luis Enrique baya son karya kwantaraginsa na ƙungiyar ta Paris Saint-Germain. Wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasa Victor Gyökeres tabbas zai bar ƙungiyar ta Sporting CP a bazara, amma zakarun na Portugal za su buƙaci a biya su kuɗi fam miliyan 85 akan ɗan wasan. Ƙungiyar Arsenal ta aika da 'yan leƙen asiri don kallon ɗan wasan na ƙasar Sweden a gaba ɗaya kakar wasa ta bana, kuma ya burge su sosai. Ita kuma ƙungiyar Barcelona za ta yi tunanin sayar da ɗan wasa Frenkie de Jong a wannan bazarar idan har ta samu damar siyan ɗan wasan ƙungiyar Manchester City Bernardo Silva, wanda kuɗin ɗaukar sa ya kai fam miliyan 50. Shugaban ƙungiyar Bayern Munich kuma ya ce sun so siyan ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid Jude Bellingham a lokacin da yake ƙungiyar ta Borussia Dortmund, amma kuma sai ɗan wasan ya zaɓi koma ƙungiyar ta ƙasar Sipaniya. Wani rahoto ya bayyana cewa Xavi Simons yana son dawowa ƙungiyar Barcelona, in ji jaridar Mundo Deportivo. Ɗan wasan na ƙasar Holland ɗin zai gana da shugaban ƙungiyar Paris Saint-Germain Nasser Al-Khelaifi domin tabbatar da cewa zai iya barin ƙungiyar a wani zaman aron a kakar wasa mai zuwa. Ɗan wasan a shirye yake koma ƙungiyar da ta Barcelona, kuma an ruwaito cewa Xavi Hernandez zai yi farin ciki da samun ɗan wasan mai shekaru 21. Xavi Simons na iya taka leda a matsayin ɗan wasan tsakiya mai kai hari ko kuma ɗan wasan gefe na hagu na gaba, kuma wannan ɗan wasan ya yi daidai da irin ɗan wasan da kocin Barcelona ke buƙata. Ɗan wasan ɗan ƙasar Holland ya zura ƙwallaye 9 kuma ya taimaka aka zura ƙwallaye 15 a wasanni 42 da ya buga wa ƙungiyar ta RB Leipzig a kakar wasa ta bana. Xavi Simons dai yana cikin tawagar matasa ta ƙungiyar Barcelona daga shekarar 2010 zuwa shekarar 2019 kafin ya bar ƙungiyar zuwa ƙungiyar Paris Saint-Germain a kyauta. Mai sauraro, ka duba daga nan ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, a farkon wannan makon bayan Real Madrid ta lashe gasar La Liga, ƙungiyar ta fara shirye-shiryen bayyana gasar a gaban magoya bayanta a gidanta, wato Santiago Bernabeu, a wasan da ƙungiyar za ta kara da ƙungiyar Deportivo Alaves. Amma kuma sai hukumar ƙwallon ƙafa ta Spain ta ce sai dai Real Madrid ta fara bayyana kofin gasar da ta lashe a gidan ƙungiyar Granada. Amma kuma yanzu wani sabon rahoto ya bayyana a yau dangane da batun bayyana gasar da ƙungiyar za ta yi. Ga dai yadda cikakken rahoton yake. Rahoton ya ce ƙungiyar Real Madrid za ta ziyarci ƙungiyar Granada a ƙarshen wannan makon, amma ba za a ba ta kofin gasar La Liga da ta lashe a wasan ba. A maimakon haka, za a ba su kofin a washe garin ranar a filin atisayensu na Valdebebas. Ƙungiyar Granada dai na cikin tsilla-tsilla a wasan da za a buga na ranar Asabar idan har ƙungiyar ta Granada ta kasa doke ƙungiyar ta Real Madrid. Kuma sakamakon rashin doke ƙungiyar ta Real Madrid, hakan zai sa ƙungiyar Granada ta tafi relegation. Amma hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain ta amince kada ƙungiyar Real Madrid ta gudanar da bikin murnar lashe kofin a gidan na Granada saboda girmamawa ga magoya bayan ƙungiyar da kuma ƙungiyar kanta. Kuma zakarin na Spain za su nuna kofin ga magoya bayan su a ranar Talata lokacin da za su karɓi bakuncin ƙungiyar Deportivo Alaves a gasar La Liga a Santiago Bernabeu. Dalilin abin da ya saka hukumar ba za ta ba ƙungiyar Real Madrid kofi a ranar ba shine idan aka rashin sa ƙungiyar Real Madrid ta doke ƙungiyar Granada, hakan zai sa ƙungiyar Granada ta kasance a cikin baƙin ciki. Sannan kuma bai kamata a ce ƙungiyar tana cikin baƙin ciki ba, ita kuma ƙungiyar Real Madrid tana celebration na ɗaukar kofin La Liga ba, kuma a gaban magoya bayan ƙungiyar ta Granada, kuma bugu da ƙari a gidan ƙungiyar ta Granada. Wannan dalilin ne ya saka hukumar ƙwallon ƙafa ta Spain ta soke wancan umarnin na bada ta ba ƙungiyar Real Madrid na cewa ta gabatar da kofin a gidan ƙungiyar Granada. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Paris Saint-Germain na shirin kai tayin Euro miliyan 77 ga ƙungiyar Liverpool kan ɗan wasan gefe Luis Diaz yayin da take neman wanda zai mai gurbin Kylian Mbappe. Ƙungiyar Newcastle United kuma na dab da ɗaukar ɗan wasa Kelly, wanda kwantaraginsa zai ƙare a bazara. A baya an danganta Liverpool da Tottenham da ɗaukar ɗan wasan, ita kuma ƙungiyar Bournemouth kuma na iya rasa ɗan wasa Dominic Solanke ga ƙungiyar Newcastle United, domin ƙungiyar ta Newcastle United tana son siyar da ɗan wasa Callum Wilson domin ɗaukar Dominic Solanke. Haka zalika, daraktan wasanni na ƙungiyar Barcelona Deco ya gana da wakilin ɗan wasa Martin Zubimendi. Daraktan wasannin na Barcelona ya gana da wakilin ɗan wasan mai suna Inaki Ibanez a ranar Talata 7 ga watan Mayu. Ƙungiyar ta Barca dai da alama tana son ɗaukar ɗan wasan mai shekaru 25. An ce kuma ɗan wasan na tsakiya yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da Xavi Hernandez yake so. Amma kuma Euro miliyan 60 ne kuɗin fansar kwantaragin Martin Zubimendi, kuma da wuya ƙungiyar Real Sociedad ta karɓi kuɗi ƙasa da wannan kuɗin akan rabuwa da ɗan wasan nata. Kwanan nan dai ɗan wasan da kansa ya bayyana ƙarar cewa yana jin daɗin zama a ƙungiyar ta Sociedad, kuma ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Bayern Munich su ma suna sha'awar ɗaukar ɗan wasan. Mai sauraro, ka duba daga nan ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa Claudio Bravo zai bar ƙungiyar Real Betis a matsayin wakili na kyauta a ƙarshen kakar wasa ta bana. Rahotanni sun bayyana cewa tsohon ɗan wasan na ƙungiyar Barcelona da ƙungiyar Manchester City, Bravo mai shekaru 41, ya shirya tsaf don sake fuskantar wani sabon ƙalubale a rayuwarsa bayan wasanni bakwai kawai da ya buga a gasar La Liga a bana. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa Kylian Mbappe ya ƙi amsa tambayar ko zai goyi bayan ƙungiyar Real Madrid a wasan dab da na kusa da na ƙarshe da ƙungiyar Bayern Munich a gasar cin kofin zakarun Turai. Kylian Mbappe, wanda ƙungiyarsa ta Paris Saint-Germain ta fice daga gasar a ranar Talata, yana shirin komawa Real Madrid bayan kwantaraginsa da ƙungiyar Paris Saint-Germain ya ƙare.
Sai dai kuma da aka tambaye shi ko zai mara wa Real Madrid baya, wacce za ta kasance sabuwar ƙungiyar da yake ƙoƙarin koma, Kylian Mbappe ya fice daga wajen manema labarai ba tare da ya ba da ansa ba. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin labaranmu na gaba.
Ball will fall for